Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ki duba ki gani, yau ni ce nake tsaye a kan ƙafafuna har nake tafiya mai kyau. Abin da ya gagare ni shekaru 23 da suka wuce. Ni kam na rasa wace irin godiya zan yi muku. Sannan zan kasance mai yi muku addu'a har izuwa ranar da Allah zai ɗauki rayuwata. Haƙiƙa ku masoya ne, masoyan asali. Na gode. Allah kaɗai shi ne wanda zai iya biyan ku abin da kuka aikata gare ni. Hawaye na zuba a fuskar Ummi kamar wacce take shirin fashewa da kuka. Tissue anti ta ɗauka wanda yake tsakanin seat ɗinta da na yaya, ta zuro hannunta. Ta ɗauke mata hawayen yadda kwalliyarta ba za ta ɓaci ba. Tana faɗin, "Umma Husna, you have to be strong. Wannan kukan ki bar shi please. Yanzu ba kya buƙatar kuka a cikin rayuwarki. You have to move on. Kamar yadda ita kanta rayuwar ta baki reason for moving on. Ki ajiye duk wani abin da ya faru a baya, ki ɗauki na gaba." Jijjiga kai Ummi ta ce, "Insha Allahu hakan za a yi." Yaya yana jin su bai sanya musu baki cikin zancensu ba har suka isa gidan. Abdul suka gani ya shiga sashin Hajiya, shi kuma Abba yana tsaye a ƙofar sashin su. Dama Abba tun safiya yake tsaye a wajen yana jiran ya ga mota ta shigo ko Ummi ce. Gabaki ɗaya ya dawo kalar tausayi. Yana kallon shigowar sabuwar mota ya zuba mata idanuwa. Anti ce ta fara buɗe motar ta fito. Abba yana kallon anti ta fito sai ya ji zuciyarsa ta karye. Ko dai Ummi ba za ta dawo ba ne Abdul yake ruɗarsa. Ya ce yau kuma tun safe yake zuba idanuwa amma har yanzu shiru. Yaya a tare suka buɗe motar da Ummi, tsayin yaya ya ɗan tare ta, bai hange ta ba. Amma kuma idanuwansa suna wajensu yana jira ya ga wacce take bayan. Sunkuyar da kansa ƙasa yana tunanin irin wannan hukuncin da Ummi ta ɗauka a kansa. Lallai wannan hukuncin ya yi masa tsauri. Tafiya suka fara yi zuwa sashinta, tana kallon Abba tsaye a ƙofar wajen ta yi saurin canza hanya zuwa na su Hajiya. Abba kuwa kamar an ce ya ɗago, idanuwansa suka sauka a kan Ummi. Abin mamaki ne sosai domin da ƙafarta ya ganta tana tafiya babu ko alamun ɗingishi. Gashi kuma sai wani rangwaɗa take yi kamar wadda take yin abin da gayya. Shi kam zai iya faɗin mafarki ne. Gefen fuskarta kawai ya gani ya gane ta. Da sauri ya fara tafiya wajensa har ya cin mata. "Safiya," ya kira sunanta yana washe baki. Ummi ta haɗe girar sama da ta ƙasa ta tsaya tana kallon sa. Ya sha jinin jikinsa da irin kallon da take masa, amma kuma ɓata ran da ta yi wani irin kyau ta ƙara yi masa. Da haka sai ya ƙara faɗaɗa fara'arsa yana faɗin, "Tun ɗazun ke nake jira na ga isowarki, amma sai yanzu Allah ya yi isowar." "I," Ummi ta faɗa sannan ta ci gaba da tafiyarta. Jakar hannunta ya sanya hannu zai karɓa ta sakar masa ba tare da ta tsaya wani jayayya ba. Wucewa ta zuwa sashin Hajiya, su kuma suna bin ta a baya. Abin da ta yi matuƙar birge anti domin ta lura tana son dawowa da kanta da ƙimarta da kuma darajarta ne. Da sallama ta shiga, Abdul da Hajiya da suke falo suka juyo suna kallon Ummi. Murmushi Ummi ta sakar musu sannan ta ƙaraso ciki da murna cike fal a fuskokinsu suke dubanta. Miƙewa Abdul ya isa zuwa gabanta ya zube gwiwowinsa a ƙasa yana kallon ƙafarta. Cikin sauti mai cike da farin ciki ya fara furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka. Yau ga Ummina tana tsaye garau a kan ƙafafunta. Allah abin godiya." Hajiya ta faɗa tana mai cike da farin ciki. Rungume ƙafafun Ummi Abdul ya yi yana faɗin, "Ummina, dama akwai ranar da zan gan ki haka?" "Akwai mana Abdul, shin dama ana cire rai da rahamar Ubangiji ne?" Abba wanda yake bayan su ya ba shi amsa. "Abba, abun ne gwanin daɗi da ban sha'awa. Yau Allah ya yaye wa Ummina lalurarta." Sanya hannu Ummi ta tana murmushi ta ɗago hannunsa har ya miƙe. Za ta yi masa magana ya yi saurin hugging nata yana faɗin, "Ahabbiki Ummi kasiran." Shafo kansa ta yi a cikin kunnensa ta fara faɗin, "Surukarka tana kallon ka." Da sauri ya sake ta yana sosa kai. Dariya Ummi ta yi kawai ta zauna tana faɗin, "Anti, ƙaraso ki zauna." Ƙarasowa anti ta yi ta ɗan rusuna ta gaida Hajiya. Hajiya ta amsa tana faɗin, "Sannunku da zuwa. Muna sanya ran ganin ku jiya, ashe sai yau." Murmushi anti kawai ta yi ta zauna a ƙasa. "Tashi ki zauna a kan kujera mana Hajiya."
Hajiya ta faɗa tana kamo hannunta, zaunawa anti ta tashi ta yi a kan kujerar. Abdul cikin sanyi ya gaida anti ya tashi sumi-sumi ya fice daga ɗakin. Anti ta ɗan daɗe a gidan sannan ta yi musu sallama domin yaya yana jiranta. Kuma akwai abin da za ta yi bayan ta koma gidan domin dama uwar biki ai ba a rasa ta da abin yi. Godiya sosai Hajiya take musu har wajen motar yaya suka fito ita da Ummi suka raka ta. Yaya ma ya sha godiya sosai. Daga nan ba gida ya wuce da ita ba, kai tsaye gidansu ya kai ta, shi ma ya wuce nasa wajen. Husna bayan Ummi ta tafi su ma sama suka koma. Husna ɗaukar wayarta ta yi domin zuciyarta ta raya mata cewa ko brother ya kira ko kuma ya yi text message. Tana so ta ga wanne ne ya yi daga ciki. Ai kuwa tana ɗaukawa ta ga text message a notification. Saurin swiping wayar ta yi ta buɗe ta shiga text message. "Morning, Habibi Kalbi." Murmushi ta ta ɗan jingina yayin da murmushin yake ƙara faɗaɗa a kan fuskarta. Cikin sanyin murya ta maimaita, "Habibat Kalbi." Ƙanƙame jikinta ta yi tana wani murmushi mai sauti. Kallon baby sister ta tana ɗan matsawa gefe alamun ko dai ta fara zaucewa ne. Sanya hannu Husna ta yi ta ɗan bige ta. "Ash," baby sister ta faɗa tana ɗan riƙe wajen. Fulo Husna ta ɗauka ta rungume shi tsam a ƙirjinta tana ƙara maimaita "Habibat Kalbi." Ke, yanzu ɗan wannan kalmar da aka faɗa miki shine har ya sanya ki nishaɗi haka? Har wani rikicewa kika yi? Husna idanuwanta yana rufe ta ce, "He is different, baby sister. Duk wani abun da zai faɗa komai ƙanƙantarsa sound so special and romantic. He is damn self unique." Ta faɗi maganar tana zubewa a kan bed. Ikon Allah. Baby sister ta faɗa da sakakken baki. Lallai Husna ke kam gano lagonki ba zai yi wahala ba. Irin wannan rikicewa haka? To yanzu idan aka kai ki gidansa, ko da kissing naki ya yi bai yi babban abun ba. Bai yi babban abun ba ranar sai kin suma. Ɓata rai Husna ta yi tana faɗin, "Kin ga baby sister, ba na son haka. Wa ya faɗa miki brother yana da wannan halin? Shi fa salihi ne, ko kaɗan bai yi kama da irin hakan ba." Wata dariyar mugunta baby sister ta yi tana faɗin, "Da sauranki Husna, wato salihi. Hmm." Ta ƙara fashewa da dariya, "Kin ga baby sister, ba na son haka. Yaya kike son neman mai da brother wani abun daban?" Baby sister wacce dariyar mugunta take cinta ta ce, "Wallahi ba salihi ba. Ko muminina ƙanitina wallahi sai ya." Bata ƙarasa ba Husna ta rufe ta da duka da fulo. Dariya baby sister take yi tana faɗin, "Dan na faɗi gaskiya? Wai wannan shiru-shirun da na wai wannan shiru-shirun nawa ba na Allah da Annabi ba ne ba, na maita ne." Saurin ajiye fulo ɗin Husna ta yi ta fice ta bar mata ɗakin. Ai kuwa me baby sister za ta yi idan ba dariya ba? Tana cikin yin dariyar kiran brother ya shigo. Ɗagawa baby sister ta yi tana ‘yar dariyarta ciki-ciki. Brother dama ya yi picking. Na ce bari na gaida ka tunda kai yanzu Habibat Kalbi kawai kake kira. Ta cikin wayar Abdul ya ɗan sha murya yana faɗin, "Baby sister, ni sa'an wasan ki ne? Allah ya baka haƙuri brother." Baby sister ta faɗa tana ‘yar dariya. Bari na kai wa Habibat Kalbi, ta fita ne. Ya Rabbi. Abdul ya faɗa domin baby sister tana son ƙure dauriyarsa. Ƙasa ta sauka ta ga wasu na zaune a kan kujera tana kallo. Miƙa mata wayar ta tana faɗin, "Matar Salihi, Salihi ya kira waya." Harara Husna ta wurga mata sannan ta amshi wayar bata kara a kunnenta ba sai da baby sister ta bar wajen. "Ina kwana?" Ta gaida shi cikin ladabi. "Lafiya ƙalau, yaya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah," ta faɗa. Sannan kuma shiru ya ɗan ratsa wanda hakan ya zame musu kamar jinin jikinsu ne. "Thank you," ta ji ya faɗa. "Thanks for?" Ta tambaya domin bata san dalilin godiyar ba. "I'm happy unlike before. Ummi na ta samu lafiya, ta zama cikakkiyar mai lafiya. Ni kuma na samu canjin hali, canjin yanayi, canjin abubuwa da yawa. All because of you. Thanks once again." Shaƙa Husna ta yi sannan ta furzar ta ce, "Umminka? Ai ni ban san umminka ba ce. She is mine too. I did it not because of you, brother. And I also love her."
Ummi mahaifiya ce gare mu gabaki ɗaya. Bai kamata ka yi godiya don an yi mata wani abun ba. I love her. Abdul da ke jin daɗin zancenta ya ce, "You love her and you don't love her. So right." Ba haka ba ne brother, I love you. Wani irin sanyi yake ji cikin ransa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Amma maganar da ta ƙarshe ta sanya murnarsa ta koma. But as a brother, brother, ya yi exclaiming. I, ta faɗa ba tare da wata damuwa ba. Akwai wata matsala ce game da hakan? Husna ta tambaya. Shiru ya sai da ya ɗan fitar da iska mai sanyi sannan ya ce, har za ki faɗi wannan kalma sannan kuma ki tambaye ni ko akwai matsala gami da hakan? Tabbas akwai matsala, aure za mu yi nan da 5 days. And you have saying you love me as a brother? Wace irin rayuwa za mu yi kenan idan kina kallo na a matsayin yayanki? Turo baki ta fara yi tana faɗin, ni fa brother ba na son jin wannan sunan a bakinki. Whether you change it or call me the real name, Abdul, zai fi mini daɗi. You are my brother how? Bata ƙarasa ba ya katse ta. Ni ba ɗan uwanki ba ne, ki canza takunki ko kuma nan da 5 days na canza miki. Kamar yaya? Ta tambaya. Idan kina son sani, wait for the right. Za ki sani. Husna muryarta tana rawa kamar mai shirin fara kuka ta ce, "Okay, I'm sorry idan abin da na ce ya ɓata maka rai." Husna ta faɗa hakan zuciyarta tana karyewa domin ta ji yadda yanayin maganarsa ya canza duk da ba da zafi ta yi maganar ba, but it sound like he is hurt deep inside. Ta ji yanayin karaya a cikin muryarsa. Husna, kar ki kuka. Ni fa ba da zafi na faɗa ba. Husna sai da hawaye ya ɗan sauko mata na tausayinsa domin ta fi jin tausayinsa fiye da kanta tunda zai auri macen da ba ta son sa. Kuka yana shirin zuwa ta ce, "To, I love you as baby sister brother, not mine." Wata 'yar dariya ce ta suɓuce masa sai da ya yi ta kuwa. Amma gabaki ɗaya ya faka. Amma gaba ya faka kin ji? Gyaɗa kai ta yi kamar yana kallon ta. Ok, na gode. To share hawayen domin na san yanzun ya zubo. Saurin sanya hannunta ta yi ta share hawayen fuskarta. Sauya akalar zancen ya da faɗin, ok, yaya za ku yi da Asma'un? Shirme za ta yi ta min idan na tsaya tambayar ta. Sauke ajiyar zuciya Husna ta yi sannan ta ce, wai ta ce kamu reception and buɗar kai. Ke ba ki yarda ba? Wai ne ma kenan? Ke ba ki yarda ba? Ehem, ina jin ki faɗa min. Ke me da me za ki yi? Gabanta ya yi mummunan faɗuwa tunowa da irin maganar da Faruk ya yi mata wani lokacin da shi ma yana tambayar ta kamar haka. Tsindimawa tunanin lokacin ta yi da yake faɗin, ehem, ina ji, me da me za ki yi? Yaya, ni kam Allah fa babu abin da zan yi. Kayan ma ba kyau za su yi min ba. Lallai Asma'u. Ta yaya za ki ce kaya ba za su yi miki kyau ba bayan ke ƙibarki kwata-kwata ba mai muni ba ce? Ke ba ki da tumbi, ai kin ga kuwa zai yi miki kyau. Duk da hakan dai yaya ba zan yi ba saboda ka gani ba ba ƙawa nake da ita ba ko guda ɗaya, kawai a bar shi.
Allah ya sanya wa auren albarka. Amin Asma'u na, to na ji shi kenan. Amma ni kam zan yi dinner, ke ma za ki yi walima. To yaya, Allah ya kai mu lokacin. Hawaye na shirin gangarowa ta yi wannan tunanin, ta yaya za a ce ba ta yi event a bikinta da yaya Umar ba sai yanzu za ta yi event. Anya kuwa ta kyauta wa yaya Umar? Kin yi shiru, ta ji muryar Abdul ta katse ta. Ni kam ban sani ba, duk wani abin da baby sister ɗin ta shirya. Murmushi ya sana ya ce, ki ce mata ta samu Al'amin and Muhammad su shirya komai. Ka faɗa musu sai su zo su same ta kawai. Ok, shi kenan. Zan so zuwa jimawa insha Allahu. I miss your face. Idan akwai abin da kike buƙata, you should text me, kin ji? Ni kam babu wani abin da nake buƙata. Ba za a rasa ba, ki dai duba. Ok, Husna ta faɗa sannan ya ce, I'm going. Sai zuwa jimawa. I love you, bye. Limshe idanuwanta ta yi bata ba shi amsa ba har ya katse kiran. Wata nauyin ajiyar zuciya ta sauke, miƙewa Husna ta yi ta hau sama. Wardrobe ta buɗe ta fito da kayanta a ƙaramar trolley ta sanya, tana cikin fitowa da su. Sarƙar da Ummi ta bata lokacin da za su tafi Madina ta faɗo. Ɗaukar sarƙar ta ta sanya cikin trolley ɗin ta tafi baby sister ta ce, "Baby sister, ni kam zan tafi gidanmu, ke ma za ki?" Ina ne gidanku kuma? Baby sister ta tambaya cikin rashin fahimta. Gidan Umma mana, ai ni a can na yi wayo na A ni a can na yi wayo, nan gidan da wayona na zo ni. Miƙewa baby sister ta tana faɗin, mai kuma zan zauna na yi bayan ke ba kya nan? Ita ma ɗaukar nata kayan ta yi. Juyawa Husna ta sake yi ta buɗe wardrobe ɗin ta ciro wannan doguwar rigar da suka yi faɗa ita da mami a kai a Saudi. Ta miƙa wa baby sister tana faɗin, ga tsarabar Saudin da na siyo miki. Buɗewa baby sister ta tana faɗin, wow, masha Allah Husna, wannan rigar ta yi kyau. Anko kika yi mana? A'a, ba wani anko. Ke akan wannan rigar sai da muka samu saɓani da mami fa. Hugging nata baby sister ta tana faɗin, thanks sister. Na gode matuƙa, Allah ya biya ki. Ita fa zan sanya a walima. Har da walima ne kuma? Husna ta tambaya. Akwai walima mana Husna. Za a yi biki ne babu walima ne? Ina na sani ne baby sister, tunda ke ce uwar biki. Ba gatse kika yi ba ai, baby sister ta faɗi. Ficewa suka yi suna taɗi, baby sister ta tambayi Husna ta ce, Husna, ban fidda ashobe ba kuma gashi lokaci ya tafi. Wani ashobe za a fitar? Ni na faɗa miki ina da ƙawaye ne? Ko ɗaya baki da shi? Ko ɗaya, Husna ta maimaita. Ashe ɗaya muke da ke, amma za a yi biki haka san maƙal babu ƙawaye? Yi mana, to menene amfanin tarin ƙawayen baby sister? Babu kam. Amma ya kamata ki tuna wasu ko da cikin 'yan uwa ne mutum huɗu ko biyar haka. Eh to, na san dai Fatiman Umma ne kawai za ta iso daga Maiduguri. Nan Husna ba mu kai ba, Mami za ta shiga sahun ƙawaye sannan kuma Fatima sai ni. Tuno ko akwai wacce kike magana da ita. Ni dai har na yi digiri na gama da mutum ɗaya nake magana, Karima, kuma ita ɗin ma she is married domin ta kawo min card na bikinta, ni ce na ƙi zuwa. Ikon Allah, yanzu mu ƙarasa sai mu san abin yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al.